Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Fashin Baƙi. Shirin da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa a kowane Asabar a daidai irin wannan lokaci. Muna baiwa masu kallon mu haƙuri na rashin fara shirin cikin lokaci. Wannan ya faru ne saboda wata tangarɗa, sai dai komai ya daidaita, yanzu shirin zai ci gaba. Kamar koyaushe, shirin Fashin Baƙi shiri ne wanda yake gayyato muku shugabanni daga ma'aikatu da hukumomi na gwamnati domin tattaunawa da su kan ayyukan da suke gudanarwa da kuma abubuwan da suka shafi ƙasa domin yi ma al'umma bayani. Sunana Surajo Ilyasu Wurma, wanda ni zan jagoranci wannan shirin tare da abokin aikina.
Shehu Abubakar. Nake ma masu kallon mu da sauraron mu fatan alkhairi da fatan za su kasance tare da mu a daidai wannan lokacin wanda za su ga yadda tarkon ya kama kuciya a wannan makon.
Na'am, to shirin Fashin Baƙi na wannan makon zai tattauna ne da shugabar hukumar kula tare da ba da lamunin gidaje ga ma'aikatan gwamnatin tarayya. Baƙuwar tamu ta yau ita ce Hajiya Salamatu Ladi Ahmed. Ranki daɗe, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ranki daɗe, da farko za mu so mu ji shin menene ainihin ayyukan da suka rataya kan ita wannan hukuma ta ba da lamunin gidaje ga ma'aikata na gwamnatin tarayya?
Okay. To, assalamu alaikum. Ita wannan ma'aikata ana ce mata Federal Government Staff Housing Loans Board.
Na'am.
Ma'aikata ce wadda gwamnati ta buɗe saboda ta ba da bashin gidaje ga ma'aikata waɗanda suke ƙarƙashin federal government. Su ne ake badarwa. Waɗanda ake badarwa sun haɗa da gabaki ɗaya duk wanda yake karɓar salary a federal government ya kamata a ce yana iya karɓar wannan loan ɗin. Sojoji ne, 'yan sanda ne, paramilitary ne, civil servant ne, waɗanda suke a agencies ne, a ina, gabaki ɗaya kowa wanda in dai ya cancanta, ya meeting of criteria ɗin, zai iya karɓar wannan bashi da gwamnati ta buɗe na gidaje. Shi ne abin da muke yi.
To Hajiya, a cikin bayanin ki kin ce kusan kowa yana da ikon da zai iya samu matuƙar yana aiki a gwamnatin tarayya.
Tarayya.
To ta wace hanya ake bi domin ganin cewa aƙalla an iya bi wanda har za a iya kawowa gare ku mutum ya gane cewa lalle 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 yana da hurumin da zai iya samun wannan
Muna da website wanda mutum zai iya zuwa Yanar gizo wanda zai iya dubawa, ya a nan zai apply ɗin form, wannan ɗin a loan ɗin.
Adireshi ta yanar gizo. Neman
Zai duba ya ga irin kashi-kashi irin waɗanda muke da shi, sai ya zaɓi wanda yake so. In ya zaɓi wanda yake so, sannan sai ya cike form ɗin ya turo mana. In ya turo, in ya cika dai kowane ƙa'idoji, to za mu duba, insha Allahu zai samu.
To ranki daɗe, kamar yadda kika yi bayanin, shin a waɗanne hanyoyi kuke bi domin tantance ma'aikacin da ya kamata? Domin da yawa za ki ga kamar misali yawanci wasu hukumomin za ki ga kamar bisa doka ko gwamnatin tarayya ko in ce babban bankin tarayya ya ƙa'ide wata ƙa'ida na idan ba za a iya ɗiba ainihin adadin albashin da ya wuce kashi
So zan so in yi bayani ainihin ma da waye da waye ya kamata zai iya abin su.
Na'am. Na'am, ya kamata ya nemi wannan Na gode.
Shi wannan loan ana badarwa kamar yadda na ce da dukkanin ma'aikata, amma yawanci muna duba wanda bai kusan ritaya ba.
Ok, wanda bai kusa aje aiki ba.
Yawwa, bai kusa aje aiki ba, saboda idan mun ba wanda ya aje aiki ba shi da shekarun da zai gama biya loan ɗin. So yawanci muna duba idan kana da shekaru fiye da 5 a cikin aiki kafin ka bar aiki, to in dai kana da har shekara 5 za mu iya baka wannan bashin da za a karɓa. Muna dubawa Sai ka karɓo takardu daga ofis ɗinka sun tabbatar mana cewa yes, kai ma'aikacin federal government ne. Za ka kawo confirmation ɗinka, dole sai an yi confirming ɗinka cewa yes, cikakken ma'aikaci ne kuma baka da laifi.
Kai
Sai ofis ɗinka ta tabbatar cewa baka da wani disciplinary action against you, sannan za mu baka. Sannan ainihi za mu ma duba payslip ɗinka, shine takardar salarinka da take zuwa, albashinka nawa yake shigo maka. Idan mun duba yauwa, za mu gani in abin da in an baka bashin ba zai takura ka bane ba, to sannan za mu iya badarwa. Da akwai wani, saboda kasan yawancin kamar civil servant, wanda ma'aikata da suke ministry da menene, yawancin salarin su bai kai na waɗansu ba. So sai muka fito da wani sabon salo, muna ce mishi special scheme, wanda muna duba in dai har kana shiri ne na musamman wanda muke ba ma'aikata wanda suke kamar suke da mataki na 8 zuwa 14. Saboda muna duba waɗannan su suna da shekaru.
Ana ba su kula ta musamman.
Yauwa, suna da shekaru da yawa. Aha, sai muka yi musu wani sabon tsari wanda idan mun ce mun ba su kuɗi, mun ba su payment ɗaya, cewar ok, misali duk wata za ka iya Badar da 50,000 50 50, wani ba zai iya biya ba kafin, kuma ana son bashin nan ka biya kafin ka yi ritaya. Duk abin da za ka yi, za ka yi shi kafin ritaya. So a wanda muke yi, sai muka ba su wata dama. Idan yanzu misali shekara 4n farko da muka ba su nan ɗin, sai mu yanki ɗan kuɗi kaɗan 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 har zuwa shekara 4, so that kafin shekara 4 ɗin nan ta ƙare, wani ya samu ƙarin girma, a gwamnati ta ƙara salary, ta salarin da ya canza ba kamar da ba. Sai mu ɗan ƙara ƙara shi, yawwa. Bayan wata shekara 4n shi ma sai mu ɗan ƙara ƙara shi haka har mutum ya ritaya. So sai lokacin da zaka biya kuɗin mai su ɗan kauri, lokacin ka riga ka zama wani babba, salarin ya yi abu, so ba za ka yi ji wahalar biyan shi ba. Shine.
To Hajiya, misali kamar yadda kika yi wannan magana, kamar yadda kika yi magana, yawanci misali idan mutum ya ɗan ƙara girma albashin yakan ƙaru. Shin akwai dama da iko na cewa kila idan mutum ya ga ya ɗan girma kuma ya ɗan samu wata ƴar faraga, yana iya ya biya?
Eh, yawanci suna biya. Yawanci ba ma sai ka biya ga baki ɗaya ba. In yanzu misali ka karɓa ana cire maka, ka san ma'aikaci yau ka yi yar tafiya, ka ɗan samu ɗan ƙari ko kuma ka samu arrears na promotion, yawanci suna zuwa sai su ce a rage musu. Ko yaya ne, ba ruwan mu wai cewa sai ka kawo kuɗi masu yawa. Wani ma 100,000 zai kawo, wani ma bai kai haka ba zai kawo, sai ana ragewa ana ragewa, sai wani kaga kafin ma a ce ritayarsa ta zo ya riga ya gama biya. Eh, shine abu.
To Hajiya, ni kusan tambaya biyu zan yi a lokaci guda. Zan kalli cewa ni ne wanda nake buƙatar wannan gida naku, wanda ake ba da rance. Sai ya kasance cewa kuma ni ina da bashi a bankuna da na ansa. Kuma gashi ina buƙatar gida. To idan kuka zo kuka ga cewa kuma gashi gwamnatin tarayya ta fidda wani adadi wanda kada a cire ma ma'aikaci abin da ya wuce haka. To idan kuka zo kuka sami mai irin wannan abin, ya kuke yi da shi? Sannan kuma a tambaya ta biyu shine wanda nake so in ga na tabbatar da cewa kowace, tunda kin tabbatar da bakinki cewa gwamnatin tarayya ita ce ta fitar da wannan hukuma. Na san cewa gwamnatin tarayya takan bayar da tallafi. Misali idan kila akwai wani rangwame wanda take maka idan aka ce an baka bashi. So kawo yanzu wannan hukuma taku takan bayar da wannan rangwame ko a'a, yanayin yadda aka tsara tun farko haka zai zo ka ƙarshe wajen biyan kuɗinka?
To barin ansa ta farko ɗin. Ta biyu ɗin, sorry. Ta biyun, ina ganin duk Najeriya ba hukumar da take ba da bashi mai sauƙi kamar tamu. Saboda gwamnati tana duba ma'aikata ne wannan a taimaka musu. Muna cajin just 3% ne. Ba a Najeriya ba inda za ka samu kashi 3 shi ne interest ɗin da za a cire.
kashi ake sanya kamar In an sai gida miliyan 10, to bai cike na a sa ka ba da riba 300 ba, ina fahimta.
Eh, har zuwa kai ritaya, har ƙarshen da za ka yi ritaya. Ba ma review, ba ma ƙari, ba ma komi. Idan muka baka loan, za mu baka da repayment plan ɗinka tun daga farko. Za ka gani kowane wata nawa ya kamata ka biya. To in abin nan da aka sa, in dai ba kai ne ka kuskure baka biya waɗansu abin ba, to wannan abin za ka ringa biya har ran da ka basa aiki. Ina jin ba ma'aikata a Najeriya kaf da za ka samu wannan interest rate ɗin. Kuma ba ruwanmu da Da za mu ce a'a, an yi delay ɗin salary, an yi jinkirin biyan salary, so sai ka ƙaro mana wani abu. A'a.
Yanda aka yi haka.
Yanda aka yi haka za ka ringa biya har lokacin da Allah ya sa ka gama.
To sai wace tambayar da ne wanda kila yana da bashi ta
Kamar masu wanda suke da bashi, gaskiya ka san bai kamata wanda yake da bashi suka da ka ƙara musu bashi ba. Yawanci mukan ba su lokaci, in ce ok, ina zama tare da su, gashi za mu baka nan, amma kuma kana da basussuka, ya za mu ka je ka rarrage basussukan nan, in ka rage ka dawo sai mu baka bashi. Saboda idan mun baka bashi kuma kana da bashi, ta da me zaka biya? Kaga ya zama financial embarrassment wanda gwamnati ba ta so a ce ma'aikaci ya shiga wani hali na abinsu. Yawanci muna ba su, na san waɗansu ma mun ma ba su kafin an ba su takardar approval na ɗin, amma kafin a zo a biya ɗin a sun ci bashi.
Subhanallah.
So yawanci sai ce su, "Ok, to ku je, za mu ajiye muku, amma ku je ku raba, ku rage loan ɗin nan da za ku yi."
Kafin kuma ku shiga ciki.
Kafin Kafin mu ma mu shiga ciki. Amma in baka yi ba, mu dai kuɗin mu ba zai fito ba, kuma kai ba abin ba zai shafe ka ba. Ka gane, in dai za ka kuɗin ba zai taɓa yanda zai taɓa maka rayuwa ba, Tattalin a yau ba za mu iya dubawa.
Tattalin arzikin.
To Hajiya, ni tambaya ta taso ta yanayi da Shehu, sai dai wani wuri kuma ta ɗan sha bamban. Misali, duba da cewa kowane ma'aikacin gwamnatin tarayya ya cancanci karɓi wannan bashin. Sai dai ya zuwa yanzu za ki ga cewa akwai wasu ma'aikatu da hukumomi wanda ba su cikin tsarin nan na gwamnati na bayar da albashi kai tsaye, wato wanda ake ce ma IPPIS.
IPPIS.
To kamar su waɗannan ma'aikatu waɗanda ba su cikin wannan tsari na IPPIS, to su kuma ganin cewa kusan baku da iko da kuɗin su tunda ana biyan ma'aikatansu ne, to su kuma ta yaya, wace hanya za su bi domin su amfana?
Muna yi da su, kasan muna nan a abu tun kafin ma a IPPIS. Yau wasu waɗanda ma ba su IPPIS muna ba su, amma su offices ɗinsu ne, organization ɗinsu ne, su ne suke da alhakin kowane wata su turo mana da kuɗin. Muna abin da muke yi da su kenan. Ko sai dai idan muka samu matsala, duk ma'aikatar da muka samu irin muna samun matsala na biyan wannan, gaskiya mukan dakatar da wannan ma'aikata, ma'aikatan su sai mu abin su mu rubuta musu, to ba za mu iya ba wa ma'aikatan ku ba saboda ba kwa biyan mu akan lokaci inda ya kamata.
Na to ayan ki kamar can magana da kike na cewa akwai wani shiri na musamman wanda kuka yi ma ma'aikata masu ƙaramin ƙarfi wanda albashin su bai da yawa sosai.
yawa
Shin adadin wani irin adadin nawa ne wanda shi ma'aikaci zai iya samu na gida wanda ita wannan hukuma za ta bayar, take bayarwa?
Abin da muke badarwa mafi yawanci shine miliyan 20. Saboda ba wai ba ma son mu ƙara ba ne fa haka ɗin ba, to amma muna son kowa ya karɓa ya iya biya.
Ya iya biya cikin gaskiya.
Kuma dole zai biya kafin ya yi ritaya ne.
Hajiya, bari mu kalli ƙari akan abin da ya tambaya a kai. Ni ne nake buƙatar gida a yanzu haka. To sai na waiga na ga cewa daga albashi na babu wani abin da yake. To kila ban sani ba, kamar bankuna in za a baka wani abu za a ce ka aje wani abu domin a baka bashin adadi kaza. To shin ku naku akwai abin da mutum yake ajiyewa ko na kuɗi ko na wani abu nashi wanda zai aje kafin wannan ku tabbatar mai kun bashi da wannan bashin gidajen? To ya kuke yi?
Mu ba sai ka aje wani in dai kuɗin gidan ya kai daidai. Abin da kawai za mu iya maka yanzu, misali in za mu baka miliyan 20, kai kuma gidan da ka kawo mana mu sai maka miliyan 22 ne, to za mu ce ka kawo miliyan 2 ɗin. Miliyan 2 ɗin ka biya mu a cikin account ɗinmu na gwamnati, sai mu kuma mu haɗa da miliyan 2 ɗin da miliyan 20 ɗin da za a badar, sai mu bawa mai gidan. Ka gane, saboda mu samu mu karɓi takardun. Idan kai ka bashi miliyan 2, mu mun bashi miliyan 20, kuma sunan ka ne, kaga abu. Amma idan mu ne muka haɗa muka bashi, za mu iya karɓar takardun gidan sai mu ajiye a collateral, sai ran da ka gama biya kuma sai mu baka takardun ka. Eh.
To na fahimta.
Yawwa.
Hajiya, masu kallo za su so su ji, shin ganin cewa wannan shiri ne wanda ya shafi dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayya. To wasu kuma za ki ga ma'aikatan gwamnatin tarayya ne amma ba a babban birnin tarayyar Abuja suke zaune ba. Shin su ma suna da dama da iko na su mallaki irin waɗannan gidaje a ainihin jihohin da suke, ko suna iya su zo nan a Abuja ɗin su ma su nema da su samu?
Ko a ina.
In dai a Najeriya ne, duk inda kake son gida, in dai a Najeriya ne, za mu iya abinka.
Na'am.
Ba na su zan so in yi bayani a irin
Kashe-kashen
kashe-kashen loan ɗin da muke tare da su. Ba wai kawai gida ba ne muke badarwa. Ina da a loan ɗinmu, in kana son gida, ka siya gida, to da akwai wannan tsarin. Za ka iya siyan gidan ko a cikin gurin private developer in kana so, ko kuma a hannun gidaje waɗanda gwamnati take badarwa. Yauwa.
Irin na mortgage.
Irin ko mortgage ko Federal Housing ko Federal Housing Authority ko Federal Ministry, duk dai inda ka iya biya maka abu. Za ka iya kawo kai filinka na kanka cewa kana son ka yi gininka da kanka. Aha, za mu iya baka kuɗin ka je kai ka gina da kanka.
Irin wanda
Za ka iya cewa kana son land, za mu iya baka kuɗi ka je ka sayi land ɗin. Za ka iya cewa, ok, ina da gida, abinda kawai nake buƙata, ina so in gyara gidana, eh, in dan mishi kwaskwarima da menene. Amma kowanne fa da akwai tsarin shi. Yanzu misali, idan gida ne za ka siya,
Masu kallon mu za su so su ji a musu bayani da ke
Yawwa, shine kamar misali in yanzu gida ne za ka siya, so in a hannun private developer ne za ka siya, sai mun bincika takaddun. In kamar yanzu misali a Abuja ne, sai mun kai Aegis FCDA, sai sun duba mana, sai sun rubuta mana a rubuce cewa yes, eh, wannan mutum filinsa ne, yana da building approval, yana da komai. To yawancin inda ma'aikata suke samun matsala kenan, yawanci kawai kowa da ya samu mai ginin gidaje ya bashi takarda, kawai sai ya gani cewa kada an zo kawai biya za a yi. So kuma dole mu kare su, mu kuma mu kare dukiyar mu, yawwa, da abu da organization din.
Gaskiya ne.
To idan sun kawo takardun, mukan kai a bincika mana. In sun bincika, sun rubuto mana a waɗannan takardu, ye sunan wannan wane ne a cikin takardun nan, an yi ba da approval, yana da, mu tabbatar komai ne.
Sahihi ne.
Sahihi ne. Mun tabbatar sahihi ne, sannan sai mu sa kai mu iya yi. Amma idan ba mu tabbatar ba, inda akwai wata gardama a ciki, ko sunansa ne, a'a, ai mai ginin daban, wanda yake sai da gidajen daban, to duk sai mun duba irin legal implication, mun tantance, mun tabbatar cewa waɗannan gidajen nasu ne, sannan mu iya biya.
Sai kun tantance.
In kuma filinka ne, to sai mun tura a inda aka baka land ɗin. Ka gane, a Katsina ne, a Imo ne, a Anambra ne, a Bayelsa ne, sai mun tura, an je mun tura mutanen mu sun je har ma'aikatar da suke ba da land ɗin nan, sai sun tabbatar cewa yes, wannan land ɗin su suka badar kuma ta mutumin ce a sannan sai mu ba da kuɗi, sai mutum ya je gina da kanshi. Yauwa, in kuma land ne shi ma zaka sa, shi ma sai mun bincika. In muka tabbatar da abin ne, sai mu ba da. Wanda kawai ba ma kamar renovation, wannan shine wanda za ka yi kwaskwarimar gidajen. To waɗannan kawai 'yan takardu ne za ka kakkawo a tabbatar cewar haka ɗin ne, sai mu baka kuɗin ka, sai ka je ka. Kowanne da akwai adadin kuɗin da ake ba da.
To Hajiya,
Yawanci, okay, sorry, yawanci muna duba grade level.
Mataki
In ba waɗannan da muke yi, wanda na ce maka muna musu rarrabawa kashi kashi, amma yawanci matsayinka a aiki, matsayin salarinka, matsayin abin da za a baka.
ana rarraba
To Hajiya, mu kalli tun da hakin wani ƙarin bayani akan cewa kikan iya badawa ko da fili mutum gare shi wanda a wani gari ma ba a cikin birnin tarayya Abuja ba.
Ko ina
To mu kalli cewa ni ne nake da fili a Kaduna, amma a Kaduna da nake da shi misali ko Katsina, a fili ne wanda na siya tsakanin ni da abokin aiki na misali, ba wani gwamnati, kuma takardu ne wanda ake mai unguwa ke sa hannu. To kuna amfani da irin wannan damar ku ba da kuɗin ko a'a sai kun koma an?
Sai ba ma yi gaskiya. In muka samu irin wannan, za mu baka shawara ne ka koma tun daga local government ɗinka, kai mata kai wa takardun na rajista, ka gane, ka samu RFO, right of occupancy, ban san me yake da, wato daga nan kuma haka tura state government. Saboda idan ce takardu ne na mai unguwa, ka gani, ba abu ba ne ba wanda za mu iya yi shi ba.
To kin yi magana akan Yanayin girman ma'aikaci, misali in ina matakin albashi na 8 da wani na kila na 12, wani na 14. To idan muna buƙatar gurare yanzu gaba ɗaya da waɗannan matakin albashi, misali ni ina matakin albashi na 8, abokin aiki na yana na 12 ko na 15, akwai wani bambanci wanda kuke nunawa musamman wanda za ku ce a'a, ga inda ƙaramin ma'aikaci ya kamata ya tafi, wannan kuma a'a, babban ma'aikaci ga inda ya kamata a kai shi?
An ba ma nunawa cewa ka je can ka ɗauki gida. Za mu baka dama ne, ok, za mu sai maka gida, amma kai za ka je ka nemo gidanka da kanka. Ba ma kai za ka nemo inda kake so, saboda idan ni na nemo maka, ai ba lalle ne ka so ba.
Ni zan ma nemo da
Kila ba lallai.
Ka gane ba, amma da wani in ka kawo ka je ka nemo din, ni zan duba kuɗin da zan baka akan wannan gida ya ci a ce kuɗin ne. Kaga ba ka kawo min gidan da bai fi miliyan 5 ba ka ce in baka miliyan 20 ba. To dole sai na duba ya ga cewa wannan kuɗin ya yi daidai da kuɗin da zan baka, kuma yawwa, kuma takardun gurin nan da komai da komai sun daidaita.
To ranki daɗe, kamar da kika yi bayani, yawanci ana diba yanayin ainihin ƙarfin iko na samun mallakar gida cikin sauƙi. To ni ne da matata, misali a ce dukkan ma'aikatan gwamnatin tarayya ne. Amma saboda da muna son abubuwa su zo mana da sauƙi, shin muna iya mu biyu mu haɗu mu anshi gida guda, a cire mana wani ɓangare cikin albashi na, ita a cire mata, ko sai dai mutum guda?
Gaskiya mun fara wannan, amma sai muka ga da akwai legal implication na yau na wannan kasan yau na ɓangaren shari'a.
matsaloli
Kasan yadda yawanci a Najeriya muke, yauwa, muna duba, ok, idan ku kuka siya guda biyu, ku ɗaiɗai biyu kuka siya, kaga inda akwai wanda matsala tsakanin ku, Ehe, kaga da akwai matsala.
tsakanin ma'aurata.
Ok, in lokacin barin aikinka daban, barin aikinta daban, kaga shi ma wannan matsala ce. Amma a yanzu haka ma yan wannan ɗinmu suna ƙara duba, saboda yawanci mutane suna ta zuwa akan wannan abin. So mun ba su suna duba su ga yadda za su yiwuwar yin haka ɗin, don idan da haka ɗin zai rage waɗansu ma'auratan sauƙin samun gidajen.
To ranki daɗe, waɗanne takardu ake buƙata domin mutum ya samu wannan dama na mallaka shi wannan gidan? Masu kallo za su so su ji dami dami ake buƙata, takardun da ya kamata a ce mutum ya yi amfani da su ya sanya a ta yanar gizo din a wannan shafi naku.
Okay. Kaga
na ba su san ainihin wannan shirin ba.
Na farko abinda za ka fara yi, ka nemi ma inda za ka sai gidan. Ka tafi takardar abu ɗin. Yauwa, sannan a takardun da zaka je ofis ɗinku ka karɓo mana takardar da za su tabbatar cewa kai ma'aikaci ne, za su introduce ɗinka da komai na bayanin ka za su rubuto mana cewa wani ma'aikatan mu ne, yana mataki kaza, ba shi da wani issue a kan shi da menene, za su rubuto. A shi ne takarda ta farko. Za ka sa takardar ka ta confirmation cewa an tabbatar da kai ma'aikaci ne. Ma'aikaci ne. Su takardar cewar kana kan pension, ita ma za ka haɗa mana da ita. Sai takardar payslip ɗinka za ka haɗa mana da ita. Za ka kawo mana guarantor, za ka kawo next of kin ɗinka. Duk irin waɗannan abubuwa da wanda zai tabbatar mana cewa yes, za ka iya biya, kuma in ma da akwai matsala, at least kana da wani wanda zai abu shi guarantor ɗinka da zai yi, zai kawo mana shi ma tashi takardar ta aiki, zai kawo payslip ɗinsa, za mu tabbatar da cewa shi ma ma'aikaci ne, yana cikin aiki, kuma har loan ɗin nan ya ƙare shi ma bai tafi ba, bai aji aiki ba. To duk irin waɗannan abubuwan sai mun tabbatar an abinci. Sannan kuma za ka saka takardar, in kai ne za ka yi ginin da kanka, za ka saka mana takardar filin naka da kake so ka ginin, da irin taswirar yadda kake so tsarin yake. Yawwa, duk sai ka turo mana tukunna. Sannan in kana gama cikewa, za ka ga abin ya baka namba cewar ga nambar da zai zama shine nambar file ɗinka a office ɗin.
A take ma?
A take a gurin, in dai ka gama komai da komai zai abinka.
So an buɗe ma shafi kenan
Eh, an buɗe ma shafi kenan naka. So ko at any time zaka iya using ɗin wannan namba ɗin, zaka buɗe ka ga abin da yake ciki.
To, ban sani ba ko akwai wata rantsuwa ta takardar kotu da ake Ko babu?
Yes, da akwai. Da akwai takardar affidavit wanda za ka je ka kai court a saka ma, a stamping, a sa hannu, ka tabbatar cewa yes, wannan takardun naka ne kuma kai ne ka kawo su.
Haka. To, idan kai wannan shikenan ka zama cikakken
Ka zama cikakken wanda yake neman ya nemi gida. To, ya aiki kuma ya rage na cikin gida. Mu ne za mu duba kuma mu tantance, mu duba. Kaga ka yi submitting payslip ɗinka ne, amma kai kawai ka yi abu, amma sai ka kawo ya zo gare mu, mu kuma sannan sai mu duba mu gani, a wannan eh, albashinsa zai iya ɗauka. Da akwai ɗansu za mu iya ba su shawara in sun zo, so ga abin da ya dace a baka, amma saboda salary ɗinka ba yawa, me zai sa ba za ka yi ɗan ƙasa yawa so da ka samu, ko kuma ka je ka ɗan rarrage abubuwan ka in mun bashi ne. In kuma ba bashi ba ne ba dai, kawai abin ne ba zai kai ba, muna ba su shawara, to in kana neman three bedroom, gida mai ɗaki uku, da ka ba me zai sa ba ka karɓi gida mai ɗaki biyu ba a maimakon kawai ka zarsa ɗin gabaki ɗaya.
Haka. To, shi ne. To, Hajiya, bari mu kalli wannan hukuma taku wadda ke tallafa ma musamman ma'aikata domin su mallaki mahallinsu. A idan yanzu a matsayina na mai buƙatar haka, sai ya kasance cewa duka na cika wannan ƙa'idoji wanda ku kuka shimfiɗa kuma haƙƙin ya cancanta a bani. So daga wannan lokacin aka bani wannan gida, aƙalla ana sa ran cewa za a riƙa cire min waɗannan kuɗi. Sai ya kasance cewa duk na kai na ci rabin kuɗin. Sai ya kasance cewa mutuwa ko wani abu ya gitta. So kuma albashi, da zaran mutuwa ta gitta, albashi ya tsaya.
Ko an kori mutum aiki.
Ko an kori mutum aiki. Duk wancan shawara duk kun yi ta don nan bincika yana cikin aiki, ko an kori mutum ko ya mutu. To shi kuma ya ake karewa da shi?
Da akwai hanyoyi da yawa da muke bin abu. Kaga kamar da kafin a yi wannan sabon tsari na pension, to a cikin kuɗinka na barin aiki da gratuity da pension sai a cire maka, a cire sai a biya mu kuɗin mu kawai, shi kenan. So amma a wannan sabon tsarin ba su ba mu damar yin haka ba. So yawanci idan matsala ta taso irin wannan, yawanci idan mutuwa ce, su yawancin iyalan ai kaga ba za su iya taɓa wannan pension ɗin, gratuity ɗin mijin wanda ya mutu ɗin ba. Dole sai wannan da clearance da mu za mu Badar daga office ɗinmu. So yawanci sukan zo ko kuma mu muka rubuta musu, so ba mu ga salarin wane ya zo kaza da kaza ba. In suka rubuta, okay, ya mutu ne kaza kaza, family ɗinsa yawanci suna zuwa. Wanda zai ce okay, nawa ya rage mana? Wanda ya rage sai su biya kawai, shi kenan, sai su riƙa gidajensu. In kuma in situation ba za su iya biya ba ne ba, so yawanci mu mukan iya karɓar gidan mu biya su abin da mu muka cire a cikin albashinsa, sai mu yi dan mishi. Amma gaskiya yawanci ma ba mu cika samun haka ba. Yawanci mutanen suna zuwa suna biya. Shi saka amfanin riƙe takardun gidan ai as collateral, tunda inda akwai wata matsala ai takardun suna hannunka. Dole duk inda ka je ka dawo, in ma magada ne, in ma korarka aka yi da aiki, ai dai kana son takardun gidajen nan, dole za ka dawo za ka kawo.
To Hajiya, kamar dai na ga lokaci na dan neman da zamu tafi takaitaccen rabin lokaci, amma ku da yake mai gabatarwa kafin ya gabatar da haka, a ai kai ne, to ina so in yi wata tambaya wanda in kin dawo sai ki dora akan bayanin. So bayan dukkanin mutum ya mallaki ko kuma ya rasu, kun faɗi yadda za a yi da waɗannan takardun abin gani. To sai ya kasance cewa kuma ni ne wanda aka bani wannan abu, wanda aka bani fili ko aka bani gida ko kuma aka bani waɗannan kuɗaɗen. Bayan da an bani waɗannan kuɗaɗen mai amfani da su, sai na ɗauka sai na sai da gidana. Idan na sai da gidana kuma gashi ina gab da zan aje aiki. To ya ka zai kasance, kuna ba da damar mutum ya saida domin ya biya ku kuɗin ku, ko a'a in mutum ya ansa babu ranar da zai rabu da wannan sai kuɗi sun sai ya kammala aikinsa?
To Hajiya, bari za ki ansa wannan tambaya idan mun dawo hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan yanzu kuke tare da mu, muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baki wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattaunawa ne da Hajiya Salamatu Ladi Ahmed, wadda ita ce shugabar hukumar kula tare da ba da lamunin gina gidaje na ga ma'aikatan gwamnatin tarayya. A dakace mu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirin ku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
Delicious is towards a better life for families.
Saura da me, yan uwa mata, ku fito kwanmu da kwarkwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada ku bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta bullo muku domin inganta rayuwarku. Ku bai wa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce kwai a baka ya fi kaza a kurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shagala, muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baki wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattauna ne da Hajiya Salamatu Ladi Ahmed, wadda ita ce shugabar hukumar kula tare da ba da lamunin gidaje ga ma'aikatan gwamnatin tarayya. Kamar koyaushe, a daidai duk lokacin da muka zo irin wannan gaba, mukan baiwa masu kallon mu dama na su ma su shigo a cikin shirin domin su ba da tasu gudunmawa ko kuma su yi tambaya kan ainihin batun da muke tattaunawa a kai. Ina ga lambar da za a tuntuɓe mu a kanta ita ce
A yana ganin cewa ai abin da ya kamata, lambobin kusan yau guda biyu za mu yi amfani da su. Kamar akwai namba 08060141735 ƙarshe. Sannan kuma ina ga akwai
Na'am, akwai 07077812914. Zan sake maimaitawa: 07077812914, 07077812914. Sai dai muna kira ga dukkan wanda zai kira domin ya bada tashi gudunmawa ko ya tambaya, to ya kasance ya tambaya mai ma'ana kan batun da muke tattaunawa, kana kuma a yi nesa da akwatin talabijin ko a rage sautin, domin ta haka ne za ku ji mu, mu ji ku. To ranki daɗe, gabanin mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, abokin aiki na Shehu Abubakar ya wata tambaya. Kamin mu fara ansa kiran waya, sai ki ansa tambaya.
Ai tun da takardun suna hannun, kaga zai wahala ka iya saidar da gida. Shi sa muke karɓar takardun, so da idan ka saidar da gida, kai baka da ka biya mu kuɗin mu ba, kai tafiyar ka, kaga ya zama mana matsala. Amma idan muka karɓi takardun gida muka ajiye, sai ka gama biya, ai kaga bayan da za ka iya saidar ba. Kuma in ma za ka saidar, ai za ka gaya mana. Yanzu kamar waɗansu da waɗanda suka bar aiki ko aka kore su ko suka samu matsala, yawanci suna rubuta idan ba su gama biya ba, ko su rubuto su ce, a muna son ba mu gama biyan bashin gidan nan ba, bari mu biya, ko kuma a ba mu da kuɗin da za mu cika wannan, ina son in koma garinmu. Sai mu sa yan legal team ɗinmu, sai su duba yiwuwar yaya za a yi yadda kuɗin mu za su dawo, inda wanda zai siya a gurin mu zai zo ya karɓi takardunsa. Yana ba mu kuɗin mu ko muna ba shi takardar shi.
Ba tare da an samu wata matsala Wato dai idan masu kallo da saurare sun fahimce ki cewa lallai mutum bai da ikon da zai sayar da wannan matuƙar takardu na hannu.
ba tare da an samu wata matsala. Hannun, hakan.
To wannan kun sarga ruwan mutane.
Inda haka ba abin ba zai ci gaba ba.
Kamar waɗanda suka shiga cikin tsarin cikin lokaci, wanda kuma a ce misali mutum ya Samu gidan, yana shiga aiki ba daɗewa ba kuma ya samu ya mallaki gidan. Shin yana da wata dama na misali wani lokaci, tun da kin ga duk lokacin da gida ya ɗauki tsawon lokaci akwai buƙata a ɗan yi mashi ƴar kwaskwarima. Shin mutum kuma zai iya ya dawo, tun ganin kin ce akwai su lamuni da basussuka da ake ba da wanda ba na mallakar gida ba kaɗai, mutum zai iya dawo ya nemi wannan bashin?
Eh, wannan ko ka karɓi gida, mun biya maka gida, za ka iya dawo ka ce kana son kana ka gyaran gidanka, za mu baka kuɗi ka je ka gyara. Ma ka gama biya after bayan shekara 5 za ka biya shi wannan na gyaran gidan. In ka gama biya, amma kana so za ka ƙara dawowa ka ce a ina son fan ƙara gyaran gidan nan, da akwai guri da kaza da kaza da ya balle, menene, ina son in gyara.
To shi wannan yankin yakan kai adadin nawa kuɗin da za a
Miliyan 2 ne. Inda ya gyara za ka yi dai kwaskwari ma, ai ba zai wuce haka ba. Yauwa, shine. Kuma kaga in kana da wani bashin a kanka haka baka biye da haka kuma ya yi ya koyi takura.
To za a kina nufin cewa miliyan 2 wa zai biya? Ku ne za ku biya haƙƙin mallaka ko ku a shi wanda kuka yi mai gidan da kuka ba shi ne ƙara ansa da mai gyara gidan shi?
Kai da kai ne ma'aikacin da za ka rubuto mana cewa kai kana so.
Kai za ku ba. Za ku bani.
Eh, kai za ku baka.
Wani bisa wani kenan.
In ka kammala biyan wancan.
No, wannan wanda ya karɓi na gida yana nan, muna ciran shi.
Ko kuma kana mu biyu kenan.
Eh, ai yasa nake so.
Wannan ya riga gida ne ai ka karɓa. Ka karɓa, ka gama biya ba. Yawwa, amma kana son kuma kai wani gyare-gyare, idan har albashinka zai iya ɗauka, to za mu iya baka. Za mu iya baka, sai ka haɗa ka gyara gidanka, ka yi abu. Wani ma ɗan ɗaki ɗaya ne zai ƙara ya zama maimakon ɗaki biyu ya zama ɗaki uku.
Eh, haka ai shi yasa na ce kalubalen Malam Siraju dan kada ya kasance cewa ya tunanin a wai ku za ku biya mai.
Turan ki daɗe, a watan tambayar da nake so in shin ta ita wannan hukumar take tabbatar da yin misali gaskiya da adalci tare da yin raba daidai wajen ganin cewa kusan an ɗaɗɗauna wannan mutane waɗanda za su amfana daga kowaɗanne ma'aikatu da hukumomi na gwamnatin tarayya, domin abu ne wanda an ce kusan kowane ma'aikaci inda na gwamnatin tarayya ne ya cancanci mu samu wannan shi lamuni. To akwai hanyoyi waɗanda kuke bi, misali a ce wannan ma'aikata ga adadi gabanin ki an zo wannan tambayar. Hajiya, ga kiran farko nan ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Suna da ina ake kira?
Sunana Isaya Marcus.
Na'am, Isha Marcus.
Ina Kaduna, daga Kaduna State, ni ma'aikacin federal government ne.
Na'am. Isha.
Ina saurara wannan program naku, gaskiya na ji daɗi shi, sai dai ko akwai tambayar na sai ma hajiya, kuma ina mata barka da zuwa ga NTA Hausa. A tambayar da zan tambaya hajiya shine, na ji ta yi magana da cewa yayin mutum na da fili yana so a gina mashi da a bashi kuɗi, amma sai an ji an tabbatar da cewa fili yana da CFO ko RFO. To tambayar da ke so yi shine, ina takarda, ina wanda ake yin takarda a rubuta a ce da cewa tunda kuke ba amfani da nan mai anguwa, yadda ne suke rubuta deed of assignment, ya kuke tuƙin nasu? Shi baya cikin ka'ida? Shi ne nake so in sani. Za mu zo ta kuma Allah ke ta lafiya, na gode.
To mun gode. To ran kin ji daga Kaduna. Shi yana tambayar cewa to tunda an ce ba amfani da takardu na mai unguwa, shin to ana amfani da kamar takardu mai wai Deed of assignment wanda shi lawyer ya rubuta?
Deed of assignment. To Mr. Ishaya, gaskiya in dai ba RFO ɗin nan ba ko CFO, shine wanda zaka iya zuwa a ko ina kai presenting din shi abinsa. Gaskiya deed of assignment yawanci kamar zai kasance sunan RFO ko CFO ɗin sunan ka ne, ka gane, a cikin shi. To amma kana son ka bashi shi ma ya amfani da shi ko kai transfer din shi a ciki, ka gane, to zai iya rubuta maka, lawyer zai iya rubuta deed of assignment cewa yanzu kai ne za ka yi amfani da shi ko menene. A hannu su dai lauyoyi sun suka san yadda su wannan mukan iya karɓa. Amma dai takarda wanda ta mai unguwa ko takarda wanda ba abu ba, gaskiya ba ma ba gaskiya ba ma karɓa.
Ba ansa irin wannan.
Eh, sai dai kamar takarda kamar ta wanda allocation na gwamnati da za su baka, ko Federal Housing Authority ko Federal Ministry ko irin je wanda na gwamnati ne.
Gwamnati dai na.
Yau wasu su ma Sai mun bincika, an suka tabbatar daga gurin su ne, za mu iya biya.
Wato ba rikici.
Ba rikici, inda kuɗin mu za su iya dawowa, wani ma ya iya karɓa. Eh, shi ne.
Da ya kai mata tambaya gabanin kafin ta ansa kuma kira ya shigo.
Yawa.
Eh, kai mata tambaya akan yadda ake kaso na gaskiya da
Gaskiya.
Na magana cewa ya rake duba da cewa za ki ga cewa Yawan ma'aikatu.
yawan mu jama'a. Gaskiya ne.
To za ki ga shin akwai wani hanyoyi da kuke bi domin tabbatar da gaskiya, tabbatar da ganin cewa an ɗaɗɗauna, kowa ya samu, tunda an ce in dambu yawa
baya jin mai. Gaskiya ne. Mukan yi, zaka gani ko a cikin approval letter, in mun tashi baka za mu ce first come, first serve.
Na'am, duk wanda ya riga.
Wanda ya riga shi za a fara ba a fara bin sa. Shi sa wani zai ga kamar nashi ya daɗe ba a yi mishi ba. So yanda yanayin kuɗin suka shigo mana, yanayin kuma haka za mu ringa biya kaɗan kaɗan, ana biya, ana biya har ya abin su.
Hajiya, abin da muke ne yanzu, misali a ce kamar mu da muke nan NTA, sai kuma a ce wani waɗanda suke misali a ce Federal Ministry of Environment misali, shin a ka'ida akwai cewa misali kowace shekara waɗannan ma'aikatu, Ministry of Information ga adadin ma'aikatan da za a ba, Environment ga koko kawai dai wanda dai duk ya nuna buƙata?
Ai idan muka ce za mu yi haka, in wata ma'aikata kuma ba su buƙata ba. Waɗansu kaga waɗansu ma'aikatar suna nemo wa ma'aikatan nasu gidajen.
Ya wani kiran nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Suna da inda ake kira?
Barka da aiki.
Yawa, barka ka dai.
Ya
Yawa, muna tare da kai, yi magana kai tsaye.
Yawwa, sunana Jafar daga jihar Taraba.
Na'am, Jafar.
Ina wa babban baƙuwa barka da zuwa.
Na'am, tana jin ka, Jafar.
Yawwa, to tambayar da nake so in yi, kamar ni yanzu da nake jihar Taraba kuma ma'aikacin
Na'am.
Ta yaya zan samu wani tagomashi na samun gida? Da shi zuwa Abuja ma zai iya min wahala.
Na'am.
Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu kuma, da misali a ce na samu gidan, sai kuma developer ya gama, na kammala biya, amma kuma developer bai bani ba, yaya zan yi?
Na'am, to Hajiya za ta yi ma
Yawwa, to na gode, Allah ya mai da babban bako a gida lafiya.
Hajiya, kin ji tambayar Jafar, shi daga jihar Taraba.
Taraba, okay.
Shi yana daga jihar Taraba, to ganin daga Taraba zuwa Abuja akwai nisa.
Gaskiya.
To ta ya za a yi bi hanyoyi don ya mallaka? Na biyu kuma, misali ya yi duk abin da ya dace, kun biya mashi gida, amma developer kuma bai ba shi gida ba.
Bai gama ba.
Kuma ba mamaki ana samun irin haka.
Ana samu.
To yanzu ya za a yi?
Yau na ɗaya dai, Malam Jafar, shi sa muka fara online application, cewa tun inda kake za ka iya applying.
Ta yanar Mutum ya nema.
Na san da akwai matsaloli waɗanda suke da nesa, zuwa nan yana musu yawa, kuma yawanci dai gaskiya da ƙarshe dai sai mutum ya zo Abuja. Muna tunanin yanzu buɗe offices.
Shiyoyi.
Muna da shi daman a Lagos, yanzu muna son mu buɗe ɗaya a arewa, ɗaya kuma a kudu, inda ya kamata in kana da irin waɗannan matsaloli, wanda har sai ka kawo waɗansu takardu ne ko menene, ko an sai ka zo da kanka, za ka iya zuwa waɗannan offices. Amma yanzu dai a yanar gizo muke, duban mu ƙara sabon, muna kan yin aikin dai, amma dai ta yanar gizo ake abin su.
Kan hanya.
Tambayar ka ta biyu, mun samu waɗannan matsalolin a ɗan shekaru da suka wuce, cewar idan aka ba wa developer, kafin ya gama yakan ɗan ɗau lokaci. Amma gaskiya yanzu yanda muke, sai mun ga gida Gida a ƙasa.
A ƙasa. Ga wuta, ga masa.
Ga wuta, ga abu, ba na biya, da kaina nake yawon zuwa site ɗin. Sai mun ga da list ɗin mutane, ka nuna mun, okay, wannan gidan wane ne, wannan gidan, wannan gidan, mun tabbatar gidajen nan abu, sannan in mun koma office sannan sai mu biya ka kuɗin gidanka.
Yake da idan na fahimci kenan, kamar za ki ga ai duk takarda wadda za a baka sai a rubuta sunanka da layin gidan da aka ba da Kenan kamin ku biya kuɗi sai kun tabbatar da cewa abin da yake ɗauke a can ga takardar da take a cikin file.
Da lambar gidanka. Duk a A cikin Offer letter ɗinka da shi developer zai baka.
Na'am.
Okay.
Ya wani kiran nan. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na sake dawowa, Malam Shaya ne ya sake dawowa.
To, Isha Marcus daga Kaduna.
Na ji daɗi an da ta bar, amma sai kuma ina da ɗan matsala ne.
Na'am.
A abokanan aiki na sun karɓa gidaje ne. Ni kuma ina ƙoƙarin in karɓa, amma abin yana ban tsoro. Magana da hajja ta yanzu abin ya tsoro ta da ni. Sai ya ba ni gidan, ina da lalura, ba zan iya sayar ba. Kuma wasu abokanai sun ce mu da cewa su sun karɓa gidajen, wai har a yanzu an wana price ne su gidaje, ana sa musu riba. To a shi suna da wasu sayarwa tun da takardun ba ba su takardun gidan ba. Ina son sani ba ya sai da gidan ba takardun ko kuwa? To Allah ya taimake mu kuma ku zauna lafiya, na gode.
Yana ga shi dai Isha Marcus kamar ɗan kasuwa.
Ai shi ne, ai Malam Ishaya, duk duniya in zaka karɓi bashi, dole sai mutum ya karɓi wani abu da zai riƙe a hannun shi wanda zai tabbatar cewar kaga shekaru baya baya da suka wuce an samu wannan matsalar, ka gane, saboda irin karɓar irin takardu haka. Za ka gani daga baya takardun ba su kai kuɗin gidan ba.
Na'am. Ajiya, ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna da inda ake kira.
Barka da wannan lokaci.
Barka.
Barka da kasancewa tare da mu.
Sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Muhammad Sani, barka da shigowa wannan shirin.
Me gudunmuwarka a cikin shirin?
To, ina yi wa Hajiya barka da shiga wannan shiri mai albarka na Fashin Baki.
To, Hajiya tana
Kuma muna jin daɗi yadda ake faɗakar da al'ummar Najeriya akan ita yadda wannan hukuma take aiki wajen samun da al'umma gidaje.
Na'am.
Masha Allah.
Sai dai tambayar da nake so yi wa Hajiya shine, mafi lokaci akan ba mutane offer, ko da za a ba su gidan sai a ce offer ɗin ta yi expire. So idan na tsinci kaina a cikin irin waɗanda wannan al'amari ya faru da su, ya zan yi?
Dan iya tambaye shi.
Na'am.
Offer ɗin wace iri? Offer ta developer?
Malam Muhammad Sani.
Muhammad Sani na tare da mu.
Dan kare ma Hajiya bayani yadda za ta baka ansa cikakkiya, wacce irin offer?
Cewa gashi an baka gida ɗin. Cewa an baka, amma kuma gab da za ka a baka gidan sai kuma a ce offer letter ɗin ta ya expire.
To, ina ga kila in na fahimci Malam Muhammad kamar wanda kila an bashi approval, to amma gabanin a biya kuɗin, to kila sai
Muhammad Sani.
Yana maganar offer.
Offer.
Offer wanda developer ne yake badarwa.
Okay.
Ka gane?
Na gane.
Offer developer ne yake baka cewar zan baka gida a guri kaza kaza da kaza.
Developer ke
Ka gane? So wannan kaga ba mu da control akai, kai ka kawo shi.
To kin sanin ki misali kamar yadda ya ce ina za shi za ki ga wasu ɗin developers ɗin sun baka offer. To amma saboda yanayin yadda abubuwa suke tafiya a Najeriya, sai ki ga da ya baka offer yana cikin gina gidajen, to sai kuma kila kayan ya gini sai su ƙara sama.
Gini ya tashi,
To shi kuma sai ga cewa a to ai a wannan lokacin ma in ya baka gidan nan ya asara, sai ya jinkirta.
Ya yi asara.
Wanda to sanda zai zo ya gaya maka cewa yanzu kuma abu ya koma.
Ya koma. Shi ne na gaya maka yanzu mun daina haka.
Na'am.
Kaga lokacin da developers din ma in ka zo ko baka yi ginin ba, a suna baka rabin kuɗin da ka je kai ginin, wanda bisa gaskiya ya fi araha, saboda ba developer ba zai je nemo kuɗi a wani kuɗi ba.
Gaskiya.
Yawa kuɗin mutane zai amfani zai yi wannan ginin.
Zai gina ma gida.
To amma ka san halayya ta mutane, sai zama na yawanci sai su zo ba su ginin kamar yadda ya kamata ba, abu sai muka bari. Shi sa yanzu muke bari sai mun ga gida tukunna sai mu biya kuɗi.
Hajiya, ko ƙarin
Shehu, bari mu ansa wannan tambaya, ya kuɗi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Suna?
Barka da safiya.
Barka ka dai.
Alhamdulillah, in kuka Hausa ko?
Na'am.
Ina da tambaya.
To, da muke magana?
Muke magana?
Suna na Shema Islami.
To Shema, barka.
Hajiya Shema'u Suleiman. Muna tare da ke kai tsaye, Shema'u. Me gudunmuwarki?
To, gudunmawa ta, ina so ma baƙo barka da zuwa.
Na'am.
Sannan kuma tambaya ta a nan shi ne, duk abin da muka sani wai ba za a iya applying online ba in za a nemi NIN ɗin nan. Wanda in mutum ba gari yake ba sai har ya ta sai ya zo a ba wani option da ya kamata a ce an yi da mutum ba sai ya zo ba.
A Hajiya Shema'u, ai za ki ji yanzu Hajiya ta yi magana cewa za ki iya ki yi ta yanar gizo direct, sai dai kawai akwai wasu 'yan takardu ne Waɗanda to su ne dole sai mutum ya zo Abuja ka, amma suna duba yiwuwar su samu su shiyoyi, musamman da yanzu akwai Lagos, suna duba yiwuwar kamar shiyar arewa maso yamma a buɗe wata cibiya. Amma da yanzu ana iya sanya a yi applying ta yanar gizon, sai dai daga baya waɗannan takardun da ake wannan shine sai mutum ya daure ya kawo.
Eh, ba za a iya uploading a yanar gizon ba?
Za a yi.
Za a yi.
Ba za a ta baki ansa.
A yanzu gaskiya in kin gama online din, za ki kawo takardun office ne kawai. Gaskiya ba mu gama gabaki ɗaya complete digitization ba. Kada mu dakatar da ke muna ta jira sai mun garan da muka gama tukunna a hansa. Amma in ka kawo office din da wannan namba din da aka buɗe, ba ma application din da za mu a canjin to in dai ba mu ga yayi online ɗin nan ba. In kai online din ka kawo, za mu ci gaba sai mu abin su.
Shi kenan, mun gode ƙwarai.
To ba ku na jiya shi ma.
A Hajiya, kamar tambayar da wannan Muhammad Sani daga Zaria ne ko Kaduna ne, ya ce idan aka baka offer. Ni ina so ki dan yi mana ƙarin bayani akan wani abu guda ɗaya, musamman ta fuskar da kika ce in mutum ya yi rijista ta online, ta kafar yanar gizo kenan, aka ba shi wata namba. To mutane za su zo su ji wannan lambar da aka ba da offer ce ko a'a sai ka zo gurin ku ne akwai wani abu da ake baka ya matsayin cewa shine abin da ya cancanta?
Ita wannan namba da za a ba ita ce kamar file number ɗinka. Ita ce lambar da za a tantance kai kawai. Duk lokacin da aka ga wannan namba, an duba namba ɗin da an duba, za a ga sunan Malam Siraja ne. Shine namba ta zama na shine lambar shi.
Haka.
Ka gane? So amma kamar offer da suke faɗa, offer shine wanda zaka sai gidan a gurin shi. Shine zai baka offer cewa na baka offer na gida kaza zaka siya. Yawanci zaka gani maybe kafin mu zo mu biya, ko sun canza price ɗinsu ko kuma sun saidar da gidansu, wanda ba za mu iya cewa kar ku saidar da gidansu ba. Amma idan har layin ya zo kanka, muna ba su shawara, ok, je ka ka samo wata offer ɗin, sai ka abinka. Kuma yawanci yanzu ma yanda muke yi.
Kamar ga wani kira na.
Ina ga ai duba da lokaci, sai dai kila wannan shine kiran ƙarshe gaskiya da za mu ansa.
Ok, to an samu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A gurguje suna.
Eh, Malam Jafar ne ya dawo.
To Malam Jafar, saboda lokaci, a gurguje.
Yau so ne in ƙara tambaya a kan gidajen idan ka cike a wannan guri za a ba ka lamba sai ka kawo file Abuja. To idan ka kawo, zuwa yaushe ba za a saki kuɗin da za a ba da developer ya baka gida?
To Malam Jafar, ka
Shekara ne ko wata ne ko
To.
Ana saurara.
Kai mun tambaya mai zafi, Malam Jafar. Muna ƙoƙari, in ka kawo za mu yi ƙoƙarin yadda za mu yi. Amma dai in ce maka cewar wata ɗaya, wata biyu, gaskiya zai yi wahala.
Na'am. To ranki daɗe, a gurguje.
Ya danganta da yadda kuɗi suka shigo mana.
Dan ƙara ɗauka ka tausaya.
Saboda Lokaci, me kiran ki wajen mutane duba da lokaci?
Yawwa, to kiran da zan yi wa mutane, ku yi ƙoƙari ku shiga cikin wannan tsari. Ni ina kullum ina jawo hankalin matasa, musamman matasa waɗanda ba su daɗe da shekaru ba, su zo su karɓa. Yanzu misali a Abuja, idan kai lissafi yanzu, maybe wani abin da za mu cire mishi bai fi 60,000 ba, 50,000 a wata. In ka duba kuɗin nan, in kai yi shi a shekara, nawa kenan? 600. A ina za ka sami gida two bedroom ka biya haya 600?
Gaskiya ne.
Amma wannan kana biya kuɗin gidanka ne, kai kake biya wa kanka, kuma kana cikin gidan baka biya kuɗin haya ba. Kasu damu cewar wai lalle sai gida cikin gari. Cikin gari ya yi tsada, amma duk yan waje-wajen satellite towns nan duk ana samun gidaje, wani ma bai kai miliyan 20 din ba, duk ana samu. In suka samu suka haƙuri aka girma, wani lokacin zaka ga sun dawo su ne a Maitama ko a Asokoro. Amma dole sai an fara a wani guri. Su yi haƙuri su shigo tsarin nan, su karɓi gidajen nan, su zauna su huta samun haya.
Wurin ki daɗe, muna matuƙar godiya da kika ba tashar gidan talabijin ta NTA Hausa lokacin ki, da fata idan dama ta sake samuwa za mu sake gaito ki domin ki ma al'umma jawabi musamman kan ayyukan da suka rataya kan hukumar.
Insha Allah, ko da yaushe.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin fashin baki na wannan makon. Kun ji yadda bakuwar tamu ta yi mana fashin baki kan ainihin ayyukan da suka rataya kan hukumar da kuma hanyoyin da ya kamata duk kowane ɗan Najeriya mai aiki a Ma'aikata ko hukuma ta gwamnatin tarayya na hanyoyi da ka'idoji da sharuɗan da ya kamata ya cika domin ya mallaki wannan gida, da kuma hanyoyin da za a biya kuɗin koda ta Allah ta kasance. A madadin ita bakuwar tamu, Hajiya Salamatu Ladi Ahmed, da ni da ni jagoranci shirin, Suraji Ida Surma, da sauran abokan aiki waɗanda suka taimaka wannan shirin ya samu kammaluwa zuwa gare ku, da kuma
Ni abokin aikin naka Shehu Abubakar nake ma ɗaukakin masu kallon mu da sauraron mu cewa mu haɗa a wani makon idan Allah ya kai mu.